Gane cewar idan ma ba mu hito jihar Katsina muka ba da kanmu mu yi wannan takarar ba, wallahi in muka mutu sai Allah ya tambaye mu.
Gaskiya ne.
So mun abin ya koma ma ni abin ɗauka ba neman aiki kawai nake ba, because wanda ke sai gwamna neman aiki ke, za a bai shi albashi, zai yi amfani da albashin nan, zai riƙe 'ya'yan shi, zai kuma taimaka ma 'yan uwan shi.
Wannan gaskiya ne.
To ba neman aikin ba kawai, watan abin ma ya koma ibada. In kai aikin da ka gyara wasu abubuwa, kai ka san waɗannan abubuwan in aka bar su suka ta inda ya suka ci gaba da zama yadda suke, su zama kawai yadda suke ma kasu ƙara lalacewa. To in aka ba su ma suka zanna yadda suke kawai, to nan gaba akwai masifa mai yawa.
Wannan gaskiya.
To balle akwai chances, akwai possibilities na abubuwan su lalace. Tun da dawo mun bar aiki na a Abuja, na dawo nan garin, na dawo Katsina, na zamna, babu abin da nake sai nazarin social life din mutanen Katsina, abubuwan da ke faruwa a jihar Katsina. Na yi shekara 7 ina ziyarce-ziyarce kowace lokaci, ko ba local government da ban je su bakwai ba akalla a cikin jihar Katsina, kuma nazari nake zuwa in yi. Na gano daga yadda muka shirya gwamnati, yadda aka tsara gwamnati, misali gwamnati ta Katsina daga da gwamnati sauran gwamnatocin mu na arewa, daga yadda aka tsara gwamnatin har zuwa yadda ake tafiyar da ita, everything is faulty. Governmental system ɗinmu, abinda ke governmental system ɗinmu a jihar Katsina, for example, shine abinda gwamnati ta yarda da shi shine mutum wanda ke da takarda ta junior certificate. Ko in baka da junior certificate misali, baka iya ko kansila.
Wannan gaskiya ne.
To in ka haddace Ƙur'ani kuma ka rubuta shi sau 60, ka yi karance-karance sauran littattafan addini, kana iya magana da Larabci saboda wannan abin da kai, kana iya rubutu da Larabci ka kai Saudi Arabia a gane. In baka da wannan JS certificate din, kai ba kowa ba ne, ko kansila ba ka yi.
Wannan gaskiya ne.